إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Na'am.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فإن آمنتم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف لهم فأشهدوا. قالوا لا تخف وبشر حليم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce hal ataka hadisu dhaifi Ibrahim al-mukramin. Ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko kai ya kai mai karatu, shin labarin bakin Ibrahim alaihi salam al-mukramina, abun karramawa, abun ya zo maka? Ana an yi amfani da kalma ad-daif amma ana nufin duyuf. Asali hal ataka hadisu duyufi Ibrahim, bakin Annabi Ibrahim. An faɗi kalma ad-daif da aka yi idafata sai ta ba da ma'ana ta jami'i, bi ma'ana ba bako ɗaya ba ne, baki ne masu yawa. Amma Allah da ya turo su da bai ba da yake ba da labarin su sai ce al-mukramina, abun karramawa. Abun karramawa ne a wurin Annabi Ibrahim domin ya karrama su kamar yadda za mu gani. Sannan abun karramawa ne a wurin Allah domin mala'iku ne. Dukkanin mala'iku bayi ne masu daraja a wurin Allah. A wani wurin Allah ta'ala ya bayani ya ce bal ibadun mukramu. Su mala'iku ba abun bauta ba ne, bayi ne, amma mukramu ne, abun girmamawa a wurin Allah. Sannan Allah ta'ala gami da mala'ikun da ya haɗa suke rubuta lada da zunubai na bayi, sai Allah ta'ala ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman kiraman. Allah ya kira su masu daraja ne, masu kima ne a wurin Allah ta'ala da ya sa su aiki. Me yasa ake ba su wannan siffofi? Malamai suka ce banda ma Allah ya halice su ya ba su wannan siffar, tare da cewa shi Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, ba a ce ma Allah dan me. Amma Allah ya bayyana me yasa mala'iku suke da daraja a wurin Allah, domin Allah ta'ala ya bayani akan cewa su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa Allah. To ko a cikin mutane aka samu wanda sabon Allah shi ya karamci, biyayya shi ga Allah ta yawaita, bi ma'ana da'a shi ta yawaita, sai zama babba a wurin Allah. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa wanda fi kowa tsoron Allah. To su kuma mala'iku dama me tsoron Allah? Yin abin da Allah yake so da kuma barin abin da Allah ta'ala baya so. Su dama kuma ba sa sabawa Allah. Bauta aka halice su don ita, ita suke yi, sannan ko gajiya ba sa yi. Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. A taƙaice Allah ta'ala yana bayyana iz dakhalu alayhi, ay hina dakhalu alayhi, lokacin da suka shigo wurin Annabi Ibrahim, Faqalu, sai suka ce da shi, salaman, muna yin sallama, bi ma'ana assalamu alaikum. Qala, shi kuma ya ce salam, bi ma'ana salamun alaikum. Amma a zuciyar shi sai ce qaumun munkarun, wasu mutane da ban san su ba. Bai gane kowa a cikin su ba. Mala'iku ne amma sun zo da siffa ta mutum. Sannan suka zo suka yi sallama. Yin sallama kadai ya isa ya nuna ma alama ce ta mutumin kirki. Duk mutumin da ko a cikin duhu ne kaga mutum kake tunanin wai waye wannan, me yake nufi da ni, ya zo zai wuce ko kai zaka wuce sai ma sallama, sai ka ji cewa ɗarɗar da kake gami da shi ya rabu. Domin ta sallama aminci ce, mai yin ta ana jin alamar aminci tare da shi. Ina ba zan fahimta. Sannan abu ne wanda yake sanya bayi su samu son Allah, bi ma'ana Allah ya so su, domin imanin su zai karu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi ya ce lan tadkhulal jannata hatta tu'minu, ba za ku taba shiga aljanna ba sai kun yi imani. Annabi ya ce walan tu'minu hatta tahabu, ba za ku taba zamantowa masu imani ba sai kun so junanku. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ba zan sanar da ku abin da in kun yi shi so zai yaɗu tsakankaninku ba, kaji kana son wani shi ma yana son ka. Annabi ya ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku. Sallaman nan ka sani ko baka san mutum ba, in ka gama da shi mai sallama. Wa tuqri'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif, kai sallama ga wanda ka sani da ma wanda baka sani ba. Ya amsa bai amsa ba, wannan nashi. Akwai wanda shi ka'ida ne ma zaka ne a can sai dai a rinka mana sallama, shi bai san sallama. In ka mai sallama zai kawo bai ji ba, yayi so ka mai gaisuwa ta al'ada shi ko wani abu makamancin haka. Inda zaka ce assalamu alaikum ba lalle ba ne amsa, amma da zaka ce ina kwana ko sannu ko barka dai ko wani abu makamancin haka, sai kaga ya amsa ma. Amma ga gaisuwa ta musulunci, kowane jama'a, kowane gari, ko kwance kowace kabila, kowane yare suna da gaisuwa da suke tsakankaninsu. Amma gaisuwa da ta haɗa kowa da kowa, da balarabe da wanda ba balarabe ba, ita ce gaisuwar addini, assalamu alaikum. In an yi ma ita ka amsa, in ka gamu da mutum ka yi mishi. Idan ka ga alamar ya wuce bai maka sallama ba, alamar hankalin shi ne ya ɗauku, kar ka damu, ba ma ɗan uwanka musulmi uzuri. Yanda kai ma wata ran kana iya zuwa ka isko mutane ka wuce, uzuri za a baka saboda tunanin cewa ka manta ko wani abu ya ɗauki hankalinka ko wani abu makamancin haka. To bakin nan da suka zo na Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ya ce iz dakhalu alaihi, lokacin da suka shigo inda yake. Malamai suka ce dakhalu alaihi ibara ce da take nuna Annabi Ibrahim yana da madyafa, wurin sauke baki, wanda in bakin shi sun zo nan suke sauka. Da suka zo ma nan gidan bakin suka nufa, suna nufa kuma suka isko Annabi Ibrahim a nan, suna yin sallama ya amsa musu, qala salam. Amma da ya duba a zuciyar shi sai ce qaumun munkaru, ai qaumun la a'rifuhum, mutane ne waɗanda ban san su ba. Amma duk da bai san su ba ya aje su, tunda sun yi sallama ya amsa, sai Allah ya ce faraga ila ahli, ai laza musri'an, a sai sace jiki da gaugawa ya shiga ila ahli, zuwa wurin iyalin shi. Faja'a bi ijlin samin, sai ya zo musu da ɗan maraƙi samin mai ƙiba, ƙoshashen ɗan maraƙi a gashe ya kawo musu. Faqarrabahu ilayhim, ya kusanto da wannan ɗan maraƙin gasashe zuwa gare su. Ya ga dai ba su ci ba, faqala sai ce ala ta'kulun, baki ba za ku ci abinci ba? Ku duba ibarar, bai ce kulu ba, sai ce ala ta'kulun, ba za ku ci abinci ba? Kamar yadda kai ne in kai bako sai ka ce bako ga ruwa, kaga yana danne dannen waya ko na makwanci haka, wani ga ruwa an kawo, gaugawa nake, to ka tsaya ko ruwa ne ka sha. Irin wannan karamci shine yasa rayuwar mutanen da ta fita mu albarka. A yanzu akwai wanda bakon ma baya su. A da kai har a yanzu in ƙauyuka ne, in kai bako za ka yi mamaki yadda makwabcinka ya kawo abinci, wancan shi ma ya kawo abinci, wannan shi ma ya kawo abinci. Ko ba a yi abinci a gidanka ba, in bako ya sauka a gidanka, abincin makwabta kaɗai ya isa, wancan bai isa ya gano gidanka ba ya abinci. Haka ake rayuwa a da. Amma yau sai shi ɗan yake zo ma mutane da wani abu. A an ka shiga ma za a rinka yi da mutane ne kaza da kaza. Bai girmama bakon ba, amma kuma ya yi da ba ma yi da mutane ba, ya ci naman mutane. Wanda kuma duka wannan wani makirci ne na shedan da yake shigo wa mutane da shi. Annabi Muhammad Ya zana abubuwa guda uku, ya ce wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya yi su. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, in ya tashi magana ya faɗi alheri ko kuma ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya imani da Allah sallam, a nan shi ma yake cewa falyukrim, ya girmama makwabcin shi. Na uku sai ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, to ya girmama bakon shi. Idan aka ce wannan bako ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an taɓa riƙe duk lokacin da abu yayi kunci cak ka faɗe ta, ba bari in gwada ba ne, ka yi ta yanda ka san baka shakku ruwa yana maganin kishirwa, to haka ya kamata ka yi irin wannan addu'a. Annabi ya gida gida na ƙarshe daga cikin matan ya tambaya, suka ce babu komai. Sai Annabi ya ce ga addu'ar: Allahumma inni as'aluka. Wannan yana daga cikin falala Allah, mu ko muna jiran rahamar. Ai abu biyu roƙa ko? Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika. To ga falalar ta zo, yanda falalar ta zo aka roƙa, to ita ma rahmar tana nan tafi. Saboda mi? Inna rahmatallahi qaribun minal muslimin. Annabi kuma shine shugaban almusinun daga baki ɗaya. To Allah ta'ala a nan sai ce izdakhalu alaihi faqalu salaman, qala salam, qala salamun qaumun munkarun, faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin sami. Ku dubi wani abu ɗaya, ku dubi ibarar salamun qaumun munkaru. Assalamu alaikum, Annabi Ibrahim ya ce wa alaikum salam. A zuciyar shi sai ya ce qaumun munkaru, wasu mutane wanda ban san su ba. Dan Allah, wanda ba su sani ba ne ya je ya kawo musu ijilin sami. Baƙon da bai sani ba ya karrama da ɗan maraƙi gasashe. To da Allah in ya san shi, me zai kama shi? Malamai suka ce abin da yake nuna ma, idan aka zo ana magana baƙo, ka san shi ko baka san shi ba, karrama shi zaka yi. Mai biya shine Allah, domin shi ne ubangijin baƙo. Ina ba zan fahimta. Malamai sun yi dogon bayani akan yanayi da ke canzawa a yanzu. Akwai mutumin da in ka gan shi kana shakku gami da shi, baƙo ne, eh, daga ina? Daga wuri kaza. Wa kake nema? In ya ga wanda yake nema, in kana shakku gami da shi, ka ce gaskiya ba mu san wannan mutumin ba. In kana shakku, ba mu san wannan mutumin ba, bi ma'ana kana tsammanin mutum ne yake tambayar gidan wani domin ya cutar da shi, cewa baka san wannan mutumin ba ya fi ma sauƙi sama da ka nuna mishi gidan mutumin kuma ya cutar da shi. Ina fatan kuna fahimta. Musulunci kullum abin da ake duba irtikabu akhaffu dararain. Ai asali cin mushe menene? Haramun ne. Amma idan ka ji yunwa kuma ka samu kanka a daji, me aka ce kai? Aka ce ka ci mushen, saboda cin haramun ya fi sauƙi sama da ka bari ka mutu da yunwa. Ina fatan fahimta. Girmama bako sunna ce ta annabawa, sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan shari'a ce ta addinin musulunci. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. To Annabi Ibrahim faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilaihim. Ya kusanto da shi wannan dan marakin. Faqala, sai da ya gabatar, qala, sai ya ce ala ta'kulu, ba za ku ci abinci ba? Ya gane ba su ci ba. Anan Allah bai ci ba. Fa aujasa minhum khifa. Fa aujasa ay fa admara, sai ya ɓoye tsoron su, ya ji tsoro gami da su. Khifa da bai da matsala aka abinci shi yake. Fa aujasa minhum khifa, ya ji tsoron su amma sai ɓoye. Amma duk da ɓoyewar da saboda manzannin Allah ne, mala'iku ne, sai da suka gano. Qalu, suka ce da shi la takhaf, kada ka ji tsoro. Wa basharuhu bi gulamin alim, suka mai albishir da samun yaro alimun mai ilimi. Wannan wani yaro ne? Shine Annabi Ishaq. Domin shi Annabi Ismail, Allah ta'ala bayani akan bi gulamin halim, nan kuma bi gulamin alim. Can alhilmu, haƙuri, juriya, aka danganta Annabi Ismail da ita. Inda za ku gano haka, Allah ta'ala bai baiwa Annabi Ibrahim aihuwa ba sai bayan ya girma, shekaru sun tafi, kuma sai da aka bari ɗan ya kai inda zai iya aiki ya amfane shi, sai Allah ya ce yanka ɗan. Ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur Maza tara? Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah, sai ce mi? Min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Da ƙarshe Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Muka fanshe shi da wani abin yanka, rago babba. Ya ɗauko wuƙa zai yanka ɗan. Ɗan ya kai girma inda zai iya aiki amfani shi, amma sai Allah ya nuna mai a mafarki gashi yana yanka ɗan. Mafarki annabawa kuma menene? Wahayi ne. A lokacin Annabi Isma'il ya kai inda zai amfane shi, yana da buƙatar shi kusa da shi, amma ya san cewa Allah ba zai taɓa amsar wani abu ga wawa ba, ba wannan ya yarda idan Allah sai Allah ba shi sama da wannan. Sannan mai imani shine san cewa mai bayarwa shine Allah a lokacin da ya ga dama, kuma idan ya ga dama sai ya amsa. Bayarwar alheri ne, amsan ma alheri ne. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa in na roki Allah wani abu, in ya bani zan ji daɗi saboda na roƙa Allah ya bani. Yace amma in na roƙa ban samu ba, sai ya ce sai in fi jin daɗi saboda na san wancan zaɓin Allah ne, amma in roƙa in samu zaɓi na ne, zaɓin Allah ya fi nawa. Zaɓin Allah ya fi na bawa. To shine a nan Allah ta'ala ya ce wa basharuhu bi gulamin alim, suka mai albishir da yaro wanda yake mai ilimi. Allah ya ce fa aqbalat imra'atuhu, bismillah.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Lokacin da yake wannan magana, matar shi tana jin su. Suka mai albishir domin sun gaya mai cewa su annabawan Allah ne, da su mala'iku Allah ne, manzanni ne daga wurin Allah, mala'iku ne su, ba mutane ba ne, amma sun zo ne da siffar mutane, kuma sun zo su mishi albishirin zai samu ɗa mai ilimi. A lokacin da matar shi ta ji wannan magana, tana daga bayan katanga ta ji ana wannan magana. Fa aqbalat imra'atuhu, sai matar shi ta fuskanto inda suke, fi sarratin, cikin sowa, bi ma'ana ta daga muryarta tana mamaki. Wasu malamai suka ce guda ta tana ta mamakin cewa ita za ta aihu. Fasakkat wajaha, hatta kai ta bigi huskarta, wa qalat, tace ajuzun aqim, ajuzun tsohuwa, aqimun wadda ba ta aihuwa tun tana karama, ita ce za ta aihu. A wani wurin ai ta ce a alidu wa ana ajuzun wa haza ba'ali shaykha inna haza la shay'un ajib. A alidu, na aihu ni, wa ana ajuzun, alhali na tsuhuwa, wa hadha, wannan, ba'ali, mijina ne, shaykha, shi ma ya riga ya tsufa, inna haza, samun aihuwa daga tsoho da tsohuwa wanda suna ƙanana ma ba su aihu ba, inna haza la shay'un ajib, abu mai ban mamaki. Mala'iku sai suka ce da ita atajabina min amrillah, mamaki kike gami da al'amarin Allah? Al'amarin Allah yake baki mamaki? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul baiti innahu hakim hamidun majid. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, rahamar Allah da albarkar Allah ta tabbata a gare ku, ahlul baiti, ayya ahlul baiti, ya ku iyalan wannan gida. Shi Allah, innahu, lalle Allah, hamidun, abun godewa ne, abun yabo ne, majidun, kuma Allah ta'ala abun kambamawa ne. Almajdu, duk wata ɗaukaka bata kai ɗaukaka Allah ba. Duk wani wanda ka ji ana cewa ya kai ƙololuwa, Allah ne ya kai shi wani wuri, sannan akwai na sama da shi, amma mai daraja Allah ya bashi. Wanda kaga an ce yayi sama, Allah ne ya kai shi. Duk saman da zai iya sama ce ta bawa, amma Allah shine al'a'la. Shi yasa ce sabbi hisma rabbika, sai ta mi? Al'a'la. Duk wanda ka gani Allah ne ya halicce, sai ce allazi khalaqa, sai ta mi? Fasawwa. Shi ya halitta kuma ya daidaita halittar, wani dogo, wani gajere, wani yana da, wani baya da, wani ke mulki, wani su asu, wani ake mulki, rana kaza wani hau, rana wani zai sauka, rana kaza za a yi wani ana murna, rana kaza zai rasu kowa. Duk wannan aikin Allah ne. To ke ne mai menene abu mamaki? Amma ita dole ta yi mamaki. A alidu wa ana ajuzu wa haza ba ali shekha inna haza la shay'un ajib. Kuma abu mamaki, a ƙa'ida ta ɗabi'ar da Allah ta'ala ya mutane, galiban mai aihuwa ma idan ya kai wasu shekarun sai kaga ya daina aihuwa. Haka ne, mace ce ko namiji. To wannan su sai da suka kai shekarun da lafiyayye wanda ba aqim din ba ya daina aihuwa, su kuma a lokacin aka ce za a aihu. Amma da Allah ya nuna mata cewa babu wani abin da ya gagari Allah.
A alidu shine fa aqbalat imra'atu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Qalu, sai suka ce da ita, kazaliki qala rabbuki, haka ubangijinki ya faɗa. Allah ne ya ce za ku samu aihuwa bayan tsufa ya same ki da ke da mijinki. Innahu, shi Allah, huwal hakimu, shine mai hikima, al'alimu, kuma masani. Duk abin da kaga Allah ta'ala yayi ba kuskure a ciki, kuma duk abin da kaga Allah yayi akwai hikima a ciki. Menene hikima? Shine dora abu a inda ya dace. Yanzu ko a gidanku kana ganin wani shine babba, kai ne kasa da wani, kai ne sama da wani, haka Allah ya san jeren haka ya kamata ya zo. Haka Allah ta'ala ya tsara. Alhakimu ne, shine hikima ne, kuma al'alimu ne, masani ne. Shi yasa duk abin da kaga Allah ya yi gami da bayinsa, ko a halitta, ko a tsari, ko a hukunci, haka ya kamata a yi. Domin Allah ce ala ya alamu man khalaqa, sai ce mi? Wa huwa al-latiful khabir. Yanzu wanda ya halitta bai san me dace gami da halitta shi ba? Ai yau walillahi al-mathalul a'la, ko wani abu inji aka kawo, ba wanda ya taba aiki da shi, kai tsaye abin da za a ɗauka shine cewa ina giddi, ina catalog, me za a duba, ina nan me ake yi. Ko waya ce sai ka ji ana cewa batirinta kaza ne, waye kaza ne, ka yarda batirinta kaza ne, ba a gaban ka aka, saboda mi? Saboda wanda yayi ta ya ce kaza ne. Haka ne a na'ura ka yarda, kuma sai Allah ta'ala ya ce kuma ya baka mamaki. To shine Allah ta'ala ya ce mala'iku suka bata amsa, qalu kadhalika qala rabbuki innahu huwal hakimul alim. Haka ubangijin ke faɗi. Yin mamaki da wannan mata ta yi baya nuna karamcin imani, kuma baya nuna bata san girman Allah ba ne. A ɗabi'a ce ta ɗan adam, akwai wani abu wanda yake faruwa da salihi da wanda ba salihi ba, da annabawa da waɗanda ba annabawa ba, kai tsaye in abun ya zo musu a karo na fari yana ɗaukar hankalinsu. Annabi Musa alayhi salam, sanda ce shi ya saro ta yake riƙe da ita, amma Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me ya a hannunka? Ya san sai ya saro ta. Qala, ya ce hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Sai ce me? Qala alqiha ya Musa, jefa ta ya kai Annabi Musa. Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Annabi Musa da ya jefa ta tana yawo ta yi gaba, shi ma yayo baya. Alamar ya tsorata me yake nunawa? Qulna la takhaf. Qala khuzha wa la takhaf. Kamata wa la takhaf, kada ka ji tsoro. Inda bai ji tsoro ba za a ce kare ji tsoro ba. Ina fatan fahimta. Sannan da aka zo wurin tattaunawa da shi da matsafa, suka zo suka jefa tsahinsu, Allah ya ce wastarhabuhum waja'u bisirin azim. Suka yi me yake suna rufa ido ga mutane, suka zo da tsafi mai girma. Allah ta'ala ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa ya ji tsoro amma sai ya ɓoye ya dake. Allah ya ce kullu la takhaf, kada ka ji tsoro, saboda me? Innaka antal a'la. Shi yasa mutum ana zamane ba shiri ba wani abu, sai kyaure ya zo ko kowa ko porta dawo da ƙari ta buga, mutum ya zaba sai ka ce wane ina zaka? A'a, ɗabi'a ɗan adam ce. Wannan tsoro ne na ɗabi'a. Yanzu na ana zamane sai wani ya ce maka kafa kaga kunama nan, kahin ya ƙara faɗi zaka tashi. Alhali kunaman nan bata wuce yatsotsin nan naka biyu ba, amma Allah ta'ala cikin hikimar sai sa tsoronta a jikinka, amma ko sai ka kama dalo ka yanka. Haka ne ko haka ba ne? Wancan Allah bai sa tsoron shi ba, amma wannan Allah ya sa tsoron shi. In za a yanka irin kunama dubu nawa za a fidda a jikin sa? Ai yana da yawa. Amma ɗabi'a ce da Allah ta'ala ya halicci mutane. Ita ma wannan take mamaki, suke ce atajabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul bait. Menene na abu mamaki? Kina mamaki? Za ta yi mamaki. Tace a alidu wa ana ajuzun wa haza ba ali shekha. Ba ita kadai ba, ai ita wannan ba annabiya bace, haka ne? Annabin Allah Annabi Zakariya, baban Annabi Yahaya, da mala'iku suka zo suka bashi albishir cewa Allah ya mushi albishirin zai samu da, dan ma Allah ne sanya mai suna. Allah ya sanya ma dan suna Yahaya. Allah ya ce lam na ji Allahu min qabli samiya, ba mu taɓa sa mishi wani mai suna irin wannan ba. Duk wani Yahaya a duniya, wancan shine na farko, daga wannan aka fara, sauran suka biyo baya. Yake mamaki, mala'ika yake cewa yanzu yake tambayin mala'ika, yanzu zan aihu bayan na riga na tsufa? Qala, sai ce qala kazalika qala rabbuka huwa alayya hayyun wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Ubangijin ka ya faɗa, kuma yin haka Allah ya ce a gaya ma abu ne mai sauƙi, Kuma Allah ya ce tuna ka ji, wa qad khalaqtuka min qablu, ni na halice ka a da can, wa lam taku shay'a, kafin a halice ka kai ba komai ba ne. Wannan iko ne na Allah. To shine a nan Allah ta'ala ya ce qalu, suka ce da ita kazalika qala rabbuki, haka ubangijin ke faɗa cewa zaki aihu, zaki aihu, kuma aihuwa zaki, mijinki tsoho, ke tsohuwa, kuma za ku aihu. Innahu huwal hakimul alim, Allah shine al-hakim, mai hikima, al-alim, kuma masani. Qala fama khatbukum.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين، وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Annabi Ibrahim alayhi salam bayan albishir ya zo mishi, an gaya mai wannan, sai ce to bayan wannan fama khatbukum, me ke tafe da ku bayan wannan? Ba wani zance. Ayyuhal mursaluna, ya ku manzanni. Ai da ya ce qaumun munkarun ko, amma yan sun gaya mai su manzanni ne daga wurin Allah, mala'iku ne amma suka zo da siffar mutane. Shi yasa sai ya ce qala fama khatbukum, me ke tafe da ku ayyuhal mursaluna, ya ku ƴan aike wanda Allah ya aiko, kun zo da albishirin zan samu da, sannan kuma banda shi babu wani abu. Qalu, sai suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimi, lalle mu an tura mu zuwa ga wasu mutane ne mujrimi na masu mummunan laifi. Linursila alaihim hijaratan min tin, domin mu musu ruwan duwatsu, min tinin, na laka dafaffiya daga wutar jahannama, musawwamatan inda rabbik, wadda tana da alama inda rabbika, daga wurin Ubangijinka wannan azaba take. Lil musrifina, an tanade ta ne ga masu ƙetare iyaka wurin sabawa Allah. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minina, za mu fitar da duk wani wanda yake cikin wannan garin, min almu'minina, na mu'minai, azaba ba za ta shafe shi ba. Fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, ba mu samu wani gida a cikin wannan gari ba in banda gida ɗaya na musulmai. Wa tarakna fiha, bayan mun yi azabar sai muka bari a cikin garin ayatan, wani abun wa'azi ko izina, lillazina yakhafuna al'azab al'alim, ga masu tsoron azaba mai raɗaɗi, inji Allah. Abin da ya faru shine bayan an gaya musu cewa an aiko sun zo sun yi albishir, Allah ta'ala ya ce falamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu inna muhliku ali hadhihi alqarya. Bayan sun yi mishi albishi sai suka ce mutanen wancan garin su za mu je mu halaka. Hala sai Annabi Ibrahim ya ce inna fiha Luta, akwai annabi Lut a garin, kuma kun ce za ku halakar da mutanen garin, kuma shi ma yana cikin garin. Qalu, sai suka ce nahnu a'lamu biman fiha, mu muka fi ka sanin wanda suke ciki, ba shi kai shi kadai ka sani. To banda shi ma akwai ɗaiɗaikun mumunai ɗan gidan shi waɗanda suka yi imani da shi, amma matar shi bata yi imani da shi ba. Shi yasa a nan an yi bayani akan cewa an halakar da mutanen garin gabaki ɗaya banda mumunansu, domin dama a garin gida ɗaya kawai aka samu na musulmai. Irin wannan yake ƙara bayyana ma bayanin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya nuna mishi kiyama an zo an tattara bayi gabaki ɗayansu, annabawa da mabiyan annabawa. Annabi ya ce wa ra'aytu nabiyya wa ma'ahu rajul, na ga wani annabi duk wa'azin da ya duk da'awar shi mutum ɗaya samu. Wan nabiyyu wa ma'ahu rajulani, wani annabi mutum biyu kawai samu. Wan nabiyyu wa ma'ahu rajulun wa rajulani, rawin yake shakku, wasu malamai suka ce a rajulun wa rajulani bi ma'ana salasatu rijal, wani annabi ya samu mutum uku. Yace wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad, na ga annabin ma da ya zo an zo da shi a kiyama, ga al'ummar shi a gefe, ga shi a gefe, yayi da'awar, yayi da'awar, ba wanda ya imani da shi. Amma duk da haka izru fi ali sawadun azimun, ya ce sai aka nuna mu wani dandazon mutane, duhu nike gani saboda yawan su. Fa zanantu annahu ummati, sai ni tsammani al'umma ta ce.
Faqila li, sai aka ce a haza Musa wa qaumu, ba al'umma ka bace, annabi Musa ne da mutanen shi. Yace summa rufi ali sawadun azimun, sai aka nuna mun wata jama'ar mai yawa. Faqila li, sai aka ce hadhihi ummatuka, wannan ita ce al'ummaka. Ga yawa, kuma ba wai yawan masu shiga bayan an hisabi ba ne, wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. Allahumma ja'alna minhum. A cikin su akwai mutum 70,000 waɗanda za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. A ba mutum littafi a hannun dama yana dubawa har ya rinka cewa ha'u muqra'u kitabiya, ai abun farin ciki ne ba ƙarami ba. To akwai wanda aka zo su wane ne kulaya aljanna kawai za ku su wannan bighairi hisabin wala azab, ba hisabi barantana azaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya siffanta shi ya ce bil mu'minina sai ta me raufur rahim. Annabi ya daga hannu ya roki Allah ya ce ya Allah ya ƙara mu, ba 70,000 ɗin nan ba ne kadai, ya Allah a ƙara mu. Allah ya ce to a 70,000 ɗin nan kowace dubu na ƙara ma 70,000 akan ta. Wani bawan Allah shi kuma ana ce mishi Ukashatu bin Muhsin, sai ya ce ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhu, roƙa mini Allah in zama cikin su. Annabi ya ce anta minhu. Malamai suka ce da daɗi na kashe mutum kamata a ce ya kashe shi. Yanzu a ce ma za a zo a yi hisabi, kai dai ka san duk hisabin da za a yi aljanna za ka ai sauran yan kallo ne ko kana cikin yan kallo. To shi wannan hisabin ma babu. Wa yake bashi labarin? Allah, wanda Allah ya maya tazkiya da cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. To shine as-sadiqul masduq annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ma Ukashatu bin Musin labari albishir afwan da cewa shi dan aljanna ne, cikin aljanna ma wanda za su ga bigari hisabin wala azab. To shine a nan annabi Ibrahim alaihi salam sai ya ce da su inna fiha luta, ai akwai annabi Lut a ciki. Qalu suka ce nahnu a'lamu bima fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu. Za mu tseratar da shi da waɗanda ke tare da shi amma da iyalin shi banda matar shi. Malamai suka ce kalma al'ahlu kai tsaye mace take fara shiga, domin da aka kawo ta sai da aka yi istisna'i domin a nuna ma ta huta daga ciki. Amma idan aka zo ana maganar al'alu ko al'ahlu kai tsaye mace take shiga. Can ma da take bayani cewa a alidu wa ana ajuzun wa haza ba'li shaykha inna haza la shay'un inna haza la shay'un, sai ta me qalu suka ce rahmatullah atajabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. A lokacin ba dan albishin ne aka yi za ta samu ciki, amma aka kira ta suna ahlal baiti domin a nuna ma cewa al'ahlu iyali ai su ne asali, ɗa da jikoki suna biyowa bayan mutum ya aure. Ina ba za mu fahimta. To shine ana Allah ta'ala yake qala fa ma khatbukum ayyuhal mursalun. Annabi Ibrahim yake tambaye su me ke tafe da ku bayan wannan ba wani bayani. Qalu suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin, an tura mu zuwa ga wasu mutane waɗanda suke masu miyagun laifi. Me aikin su? Shine mutane ne waɗanda sun ƙetare iyaka. Annabi Lutu ya ce ata'tuna dhukurana min al'alamin. Yanzu ya zamanto in za ku biya buƙatar ku a ce namiji ne zai nemi namiji, mace ta nemi mace. A tarihin duniya ba a taɓa yin wannan ɓanɗa ba sai a zamanin Annabi Lutu aka fara. Haka Alƙur'ani ya ce atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Yanzu kun zo da ɓanna wanda a duk duniya ba wanda ya riga ku kuka fara yi. To amma ba su kai labari ba. Allah ta'ala da ya tashi sai ya turo mala'ikun nan da suka zo. Yanda suka zo wa Annabi Ibrahim da siffa ta mutum, haka suka je wa Annabi Lut suna zuwa garin shi a siffa ta mutum, domin ba gari ɗaya suke ba. Asali malamai suka ce Annabi Lut alaihi salam shine farkon wanda ya imani da Annabi Ibrahim cikin mutane, kuma ɗan uwan shi ne na jini, sai Allah mai tukuici da imanin shi. Allah ya ce fa amana lahu Lut. Annabi Lut ya imani da Annabi Ibrahim alaihi salam, sai Allah mai tukuici da annabtaka. Garin da yake daban, garin da Annabi Ibrahim yake daban. Shi yasa labarin da aka baiwa Annabi Ibrahim aka ce inna muliku ahli hadhihi alqarya, za mu je mu halakar da mutanen wancan garin. Kenan ba a garin suke ba, garin su daban, garin Annabi Ibrahim daban. Lokacin da manzannin nan suka zo, Annabi Lut alayhi salam suka fara biyawa gonar shi. Anan suka gan shi, suka ce mu baki ne wurinka muka zo. Bawan Allah hankalin shi ya tashi, saboda ya san mutanen shi mutanen banza ne. In suka ga baki za su ce su yi lalata da su. Kuma mala'iku ga sun zo kyawawa, Suna zuwa kawai sai mutane suka rinka magana, an yi baki, an yi baki, an yi baki. Annabi Lut alaihi salam ya gansu a ƙofar gida sun taru. Yace jama'a, wa'annan baki na ne, fattaqullaha wala tukhzuni fi dayfi. Ku tsoraci Allah, kada ku kunyata ni a gaban baki na. In yi baki a ce wannan abun za ku zo kuna tunkara su shi. Wani daga cikin su ya ce alam nan haka anil alamin, ba mun ce ka ƙara sauƙi baki. Wai annabi Allah yake gawa. Ashe kwana ne ƙari. Yayyai da su, hankalin shi ya tashi. Da ƙarshe mala'ika Jibril ya gaya wa annabi Lut ya ce kwantar da hankalinka, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk. Kwantar da hankalinka, mu manzanni ne daga wurin Ubangijinka. Maganar su cutar da kai gami da bakinka, wannan ba aikinka ba ne, ba su isa ba, ka ƙyale su. Ku mala'iku ne? Suka ce mala'iku ne. Wannan shine wannan, wannan shine wani, wannan shine wani, wannan shine wani, ni kuma ni ne Jibril. Me kuka zo? Yace Allah ya turo mu ne a halakar da su. Yace dama sun cancanta.
Na'am.
Ya za a yi? Yaushe? Suka ce inna maw'idahum as-subh. Da asuba ne za a gama da su, lokacin da barci hidadi. Suka ce to tunda dai aikin da kuka zo yi, ku yi shi. Wannan dan adam kenan, wa kana insanu ajula. Shekara da shekaru fa yana haƙuri da su, amma tunda lokaci yayi ya ce a gama da su mana. Suka ce da shi alaysa subhu bi qarib. Asuba ai kusa ce. Kai da kai hakurin shekaru da shekara da shekaru kana da'awa ba su daina ba, kuma aka ce an zo aikin za a yi.
Na'am.
Sai suka gaya mai cewa abin da za ka yi, idan dare raba, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka ɗauki wani ɓangare na dare ka tara iyalanka ga baki ɗaya, ka sa su a gaba, wattabi adbarahum, ka bi bayan su, dan kar ma aikatari barci ya ɗauki wani bai taso ba, ko wani ya tsaya, dan duk wanda ya tsaya ban da shi. Kuma duk abin da za ku ji ƙara, wala yaltafit minkum ahadu, kar wanda ya juya ga ya masu wanda suka yi imani da kai, wamdu haisu tumaru, ku sa gaba ku tafi inda aka umarce ku. Kawai za a ji ƙaran, saboda mala'ika ne ya sa fiffikin shi ƙasa ya ɗauko garin, ba anguwar ba, ba gidan, garin gabaki ɗaya ɗaga, sai da ya ɗaga shi ya zamanto sama. Allah ta'ala ya ce waje Allah aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min az-zalimina biba'id. Aka ɗaga garin sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, aka kifa su saboda an shigo ƙasa sosai, sai da ya zamanto a yanzu inda wurin yake ruwa ya huto, saboda wai azaba ce da bala'i ne ke da kai a wurin, ruwan baya shayuwa. Shi a kira suna albaharul mayyit, mataccen kogi. Teku ne amma ba kifi ba komi a cikin shi, zartsi ne da komi, ya shayu baya shayuwa, ba dabba da ta sha shi, ba abin da za a iya yi da shi saboda bala'in da yake ƙasa. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, aka yi musu ruwan sama na duwatsu daga wurin Allah ta'ala, kuma musawwamatan inda rabbi, kowane dutse ɗaya akwai wanda zai fada ma, ba a zubo ba ne kan mai uwa da wabi, wanda ya samu ya samu, a duk kowane dutse da wanda zai fada ma, in a daki kake huda ɗakin zai same ka, in a can bayan an yi wannan tukun aka kifa su. Allah ya ce kaga irin wancan azabar, wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id, ba abu ba ne wanda yake mai nisa ga azzalimai. Yanda waɗancan suka yi wa Allah irin wannan, in za a samu wasu su dage su yi wa Allah, Allah ya musu irin wancan. Dan duk kissoshin Alqur'ani da ake karanta ba ana gai ba ne labari ne, a ana gai ne cewa in wasu ne suka yi nasara, iyan da suka yi Allah zai maka yanda ya musu. In wasu ne aka azabtar da su, kar ka yi, domin in kai yanda Allah ya musu, bayi ne, kai ma bawa ne, laifi suka yi, in kai Allah yana ma irin wannan. Linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iyaha uzun wa'iya. Wa'azi ne dan dukkanin wani mai kunne wanda zai iya riƙe wa'azi ya riƙe, shi yasa ake ba da labarin wa'annan mutane. To shine Allah ta'ala ya ce fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin. Hikima ta Ubangiji, tunda azabar in ta zo za ta shafi ko ina ne, masu imani sai aka cire su daga wurin. Shi yasa za mu ga su Annabi Shu'aib, kamar yadda za mu gani ayoyi guda biyu kafin ƙarshe, su Annabi Hud, Su Annabi Salih da sauransu, da aka zo za a halakar da mutanen garin, su garin aka ce su bar shi, saboda azabar ta riga ta zo wadda duk wanda yake garin ba zai kai labari ba. Bismillah, fi Musa.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Allah ta'ala ya ce wa fi Musa, a cikin isar Annabi Musa akwai aya. Allah ce iz arsalnahu, ka tuna mutane lokacin da muka aika shi, ila fir'auna, zuwa ga fir'aun, bi sultanin mubin, da hujja mabayyaniya, dalilai kwarara da suke nuna cewa shi manzan Allah ne kuma dan sako ne daga wurin Allah. Amma ina, Allah ce fatawalla bi rukuni, sai ya juya, bi rukuni ai bi kibriyaihi, saboda girman kanshi ya kawar da kanshi, fa a'rada, yake imani da Annabi Musa. Wasu malamai suka ce fatawalla bi rukunihi ai bi mala'i, sai ya juya baya ya girman kai, bi mala'ihi, bi rukunihi ai bi mala'ihi, da shi da jama'a shi, kamar yadda Allah ta'ala yayi bayani cewa wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Da shi da jama'ar shi gabaki ɗaya sun san abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne, kuma Annabi Musa da gaske ne manzon Allah ne, sun sani. Amma me yasa suka yi musu? Allah ya ce zulman, saboda zaluncin da suke ma mutane ba sa so su bari, uluwan, saboda jiji da kai, yana fama da jiji da kai, kuma yana ganin ga mulki, ga isa, ga kaza, ga kaza. Ba irin abin da in ana neman ɗan tsagera wanda za a ce ya kai ƙarshe, to Fir'auna shine da nassin Alqur'ani. Allah ce innahu kana aliyan minal musrifina, shine kololuwa a cikin almusrifina, waɗanda sun ƙetare iyaka. Da Annabi Musa ya zo ya ce in jama'a, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san akwai wani abun bauta da kuke da in ba ni ba. Haka Fir'auna ya ce wa mutanen shi. Suka ce Annabi Musa ma yana da ubangijin shi, kuma an samu sun yi imani da shi. Ce in ma akwai, to ana rabbukumul a'la, ni ne mafi girma. Annabi Musa, ina ubangijin kai yake? Ce ubangiji na yana sama. Yace Hamana, eh, umarni nake ba da. Ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kaziba. Yace a gina mishi sarh, dogon gini, dogon gida wanda fi kowane tsawo. Aka yi shi. Me za ka yi? La'alli attali'a ila ilahi Musa, zan hau ne dan in leko ko na ga ubangijin Annabi Musa, ya ce ubangijin shi na sama. Wa inni la'adhunnuhu kadhiba, ina tsammanin ƙarya yake. Da duba fa, annabin Allah yake gaya haka, kuma ya san da gaske ne Annabi Musa yake, amma Allah ya ƙyale shi. Kaga in ya hau sama ana iya cewa abin ya rushe ko ya faɗo ya kakare, amma Allah bai wannan. Shi yasa ko da wani abu ne kuke ganin ya gagari jama'a, ko kai kake ganin a'a, ya za a yi da ni, bayan da za a yi, ni ke da kaza, ni ke da kaza, in Allah ya tashi kama mutum, yana kama shi ne taga inda baya tsammani, taga inda baya tsammani. Domin tsari na Ubangiji ya sha bamban da tsarin mutum. Kaga kai a iya tunaninka yanzu daga an ƙara wa iska gudu faɗowa zai, amma Allah sai Allah ya ƙyale shi. Gidan shi a yau in mutum yayi gida yayi wannan sai IPC, haka ne da mutum zai shiga ya rinka wanka da wane ne. A'a, shi tsarin da aka yi, aka gina gidan sai ya zamanto Nil, ruwan mai suna kogin Nil, daga cikin gidan yake biyowa ya kewaya tukun ya huta. Da Annabi Musa ya zo ce ni manzo Allah ne, ku bi ni, in an bi ni za a rabota. Sai Fir'auna ya tara jama'a ya ce am ana khairun min hadha allazi huwa mahinun wala yakadu ni, yanzu ni na fi cancanta a bi ni ko wannan wanda yake kaskantacce? Haka ya ce. Wala yakadu bin magana ma in yana yi ba a fahimta. Ya rinka yi wa Annabi Musa mai suna gori na cewa yana ina. Sai Annabi Musa ya roki Allah ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, saboda ni yafqahu qawli, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Da ƙarshe yake alfahari da cewa hazil anharu tajri min tahti afala tusiru, ga koguna nan suna gudana ƙarƙashi na, in ce abota mun, wani ya zo ya ce abota wa Allah da ba a gani shi. Allah ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'u, yayi wasa da hankalin mutanen shi sai suka bi shi, kuma sai ya kai su ga halaka. Shi yasa gobe kiyama ma zai shiga gaba suna bin shi, yaqdumu qaumahu yawmal qiyama. Sai ce mi fa awradahumun nar, Zai shiga gaban mutanen shi, suna biyo baya, ina zai kai su? Wuta zai kai su, inji Allah ta'ala. To shine a nan Allah ta'ala ya ce wa fi Musa iz arsalnahu ila fir'aun. A cikin labarin Annabi Musa akwai abun wa'azi. Iz arsalnahu, lokacin da muka aika shi, ila fir'aun, zuwa ga fir'auna, bi sultanin mubin, da hujja kwakwara. Ya zo da hujjoji da dama, amma sultanin mubin, malamai suka ce ayoyi guda biyu da ya zo da su na faɗi shine sandar shi da zai jefa ta zama maciji, da kuma hannun shi wanda in ya sa shi haka a hamatar shi daga Yahuda zaka ga yana haske kamar wutula. Wa'annan guda biyu su ne manya-manyan alamomi da ya zo da su, da su aka fara. Allah ya ce fatawalla bi rukuni, sai fir'auna ya kawar da kai da shi da jama'a shi da kuma girman kai da yake fama da shi. Wa qala, ya ce haza, wa qala sahirun majnun. Annabi Musa nan sahirun matsahi ne, au majnun, ko kuma mahaukaci. Malamai suka ce au bi ma'ana wawu, sahirun wa majnun, matsafi ne kuma mahaukaci ne, kar ku bi shi. Allah ta'ala ya ce daga ƙarshe fa akhaznahu, sai muka kama shi, wa junudahu, da rundunar shi, fa nabaznahu fil yammi, sai muka watsa su. Kaji wata ibara ta Ubangiji, yanda zaka ɗauki abu ka watsa a ruwa a neme shi a rasa. Allah ta'ala ya ce fa akhaznahu wa junudahu fa nabaznahu fil yammi. Allah ya ce wa huwa mulim, yana abun zargi a wurin Allah. Menene abun zargi? Mutum ya gane gaskiya, ba wai bai bi ta kadai ba ya shiru, ya gane gaskiya kuma ya zo yana faɗa da ita. To shine Allah ta'ala ya jefa shi a cikin ruwa. Lokacin da Annabi Musa da jama'a shi, ana nuna ma lokaci ya tafi, ya zo zai fita ya bar gari, sun tafi, sai ruwa ya tare su, su kuma ba su zo da bato ba, sannan babu gada, sannan Fir'auna da jama'a shi sun biyo baya. Allah ta'ala ya ce falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Lokacin da jama'an nan guda biyu suka tsinkaya, Annabi Musa ya tsinkayi Fir'auna da jama'a shi, Fir'auna ya tsinkayi Annabi Musa da jama'a shi. Mutane Annabi Musa sai suka ce inna, lalle mu, lamudrakuna, a riske mu, shikenan tamu ta kare. Qala, Annabi Musa ya ce kalla, ba a riske mu ba. Saboda mi? Inna ma iya rabbi sayahdi, ina tare, Ubangiji na yana tare da ni, sayahdin, zai shirye da ni. A tunaninka a ce kowa ya hau ruwan, ko a kawo gada, ko a kawo jirgin ruwa irin na Annabi Nuhu, duk ba a yi wannan ba. Domin Allah ya nuna ma cewa inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sanda, me za a yi da sanda? Me ya haɗa sanda da ruwa? Iko na Allah. Allah ta'ala ya ce ɗauki sanda ya bigi ruwa. Ya ɗauki sanda ya buga bigi ruwa, kogi. Allah ya ce fanfalaka fakana kullu firqin ka tawdil azim. Sai kogin ne ya dare gida biyu, kowane ɓangare ya daskare. Fakana kullu firqin, kowane ɓangare, ka tawdil azim, ay kal jabal shamikh, kamar yadda ka san wani dogon dutse, dutse gashi nan mai tsawo ana gani, ruwa ne a daskare. Mutanen Annabi Musa suka shiga, Fir'auna da jama'a suka zo suka ɗan ci birki, amma Allah ta'ala ya ce wa azlafna thamma al-akhari. Su ma wa'ance ya ce muka matso da su kusa, sai da suka zo suka tsaya nan, ruwa ne ga wurin ya bushe, ya za? Fir'auna duk da shi gantaka shi da ya zo ya kalla ya san ba wurin ba ne. Shiga mana, ya ce a'a, da abin da nake tunani. Mulki kamar giya yake, yana ɗaukar hankalin mutum. Hamana ya ce ranka ya daɗe, wa'ancan ga sun za su tsallaka, in kuma muka kamo su gami da mulkin nan sai abin da Allah yi. Ya ce yau wa ya gaya muku ba hanyar shiga bace nake nema? Ya shiga, suka bi bayan shi. Daga ƙarshe Allah ta'ala da ya sa ruwan ya daskare, sai ce ruwan ya baje. Allah ta'ala ya sa ruwan ya baje, kowa ya mutu banda shi kaɗai. Gashi a tsakiyar ruwa, babu jirgin ruwa, babu gada, babu komi, kuma ya zo inda wayan shi ya ƙare. Allah ta'ala ya ce hatta iza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Allah ya ce lokacin da nitsewa ta riske shi, ya ga dai alamun ba zai kai tudu ba, kuma koma baya babu, kuma ƙasa ga zurfi. Qala, sai ya ce amantu, na yi imani, annahu, yanda al'amarin yake, la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il, babu wani abun bauta da gaskiya sai wanda banu isra'ila suka yi imani da shi. Sai ce wa ana minal muslimin, ni ma ina cikin musulmai. Ya shigo ko? To bai san bai shiga ba. Allah ya ce al'ana, sai yanzu, wa kad asaita qablu, adacin kaki, Wa kunta minal mufsidin, ka zamanto daga cikin mabannata. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. A yau za mu tseratar da gangan jikinka, rai dai kam zai tafi, za mu barka ne litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama wa'azi, ka zama aya ga duk wani wanda zai biyo baya. Duk wanda za a ba mulki ba zai samu mulki irin na Fir'auna ba. To in ko Fir'auna duk da irin wancan mulki da yi wa Allah tsageranci, ga ƙarshen shi. Dan haka kakkai aiki irin nashi, za ka yi makoma irin tashi. Shine litakuna liman khalfaka aya. Amma kuma wasu Allah ya ba su mulkin suka bi Allah, kuma Allah ya ba su anan, kuma ya ba su a can. Ire-iren su Annabi Yusuf alaihi salam, ga annabtaka, ga dan babban gida, ga ilimin fasar mafalki, ga rabin kyau Allah ta'ala ya bashi, komi ya riga ya haɗu. Ƙarshen al'amari sai ce rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ana ya kamata mu tsaya. Abin nan faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah mu sarki ya fi mu. Allahumma amin. Akwai wallahi to bismillah.
Ɗalibin ilimi ne yana karatu, kuma sai mahaifiyarsa ce ita soji take so yi, shi kuma karatu ne yake da shi ya kuma yake da shi ce hadisi ne ya yi malam ya ce menene ne za karatu.
Mutum ne yake ɗalibi ne yake karatu, mahaifiyar shi ta ce shiga soji. Shi karatu yake so, ita kuma soji take so, kuma an ce abi umarnin iyaye. Yaya zai yi? Idan har baya son sojin, ya samu wani daga cikin danginta ko ƙawayenta ya kwatanta musu cewa ya yi son karatu, amma ba wai yana so ya saba mata bane, yana neman alfarma. In ta dage ta kiya, ta ce dole sai wannan, je ka soji. Ba mamaki a sanadiyar haka Allah baka aljanna. Biyayya ga iyaye abu ne wanda yake yana da daraja, tunda abin da ta nema ba wani abu ne wanda ya saba wa Allah kashi. Allah ta'ala shi kaɗai ya san ina ne albarkacin da'awa da zaka iya yi. Yanzu nan kisa Fir'auna muka yi bayani ko? Kun san wani abin da zai baku mamaki? Malamai suka ce duk abin da Fir'auna ya yi a rayuwa, yana da mahaifiya kana barran biha, mai yawan biyayya ne gare ta. Kullun tana mai addu'a, kullun tana mai addu'a. Amma suka ce rana 10 ta ɓarawo ko dai ta mai kaya, ran da mahaifiyar ta rasu sai addu'a Annabi Musa ta kama shi. Ai ba da wama za ta yi. Da haka kawai ni kaje yana cewa yana duk abin da ya ga dama, ya ce a ai tsohuwa sun yarda, haka ne sun yarda, amma ba za su dawo ba. Idan suka tafi, to abin da zai biyo ba mai kyau bane. Kai ƙoƙarin ya zamanto kuma kana iya su tafiya. Suna yi ma addu'a za ta yi zamantowa sanadiya alheri, albarka, muddin abin da kake akai ba sabon Allah bane. Amma in sabon Allah ne, da kai da ita Allah yana iya muku istidraji. Ta rinƙa yi maka addu'a, Allah yana ƙyale ka kana zalunta bayi. Ita Allah ya kama ta akan ta taimaki azzalimi, kai kuma Allah ya kama ka akan zaluncin. Da haka mutane su kiyaye. Zaka ji yana cewa mu muna tare da addu'a iyaye, haka ne, amma kafin addu'a iyaye bincika ka gani me kake yi. Wannan shine gaskiyar magana. Dan haka tunda tace ka tafi, ka samu danginta ko ƙawayenta ko ƙannunta ko yayinta ko wani abu makamancin haka, a samu wanda zai gamsar da ita, a yi mata bayani ta yarda, ta ce to ba komai, tunda karatun ka zaɓa ka je ka yi. In kuma ka ƙare karatun, in kana so ka yi nurin ala nur, ka ƙare karatu sai ka ce to mamma na ƙare karatu, dama karatu nake so in yanzu, ke kuma kina nan, da haka zan shiga soji bayan na ƙare karatu. Kana iya shiga. In ku ta dage ta ce in lakurun bana kana ciki, to kana ciki in dai kana so ka gama lahiya. Wannan shine gaskiyar magana. Na'am. Na'am, wa alaikum salam.
Wai ne tambaya cewa ɗan Shi'a musulmi ne?
Magana akan cewa ɗan Shi'a musulmi ne, gama garin cikin su musulmai ne, saboda galiban an ɗora su ne akan aƙidar son iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a buɗe musu abubuwa. Amma haƙiƙanin shi'anci wani abu ne wanda yake ya saba wa addinin musulunci, domin aƙalla ɗan duk wanda yake ɗan Shi'a ne, riƙaƙƙen ɗan Shi'a ko malamin cikin su, to ya sifantu da abubuwa guda biyar. Yanda zaka ce subhanallahi wa bihamdihi kana neman lada, haka yake tsine ma sayyidina Abubakar da Umar, kuma yana jin lada yake nema. Yanda kake ganin matayen Annabi iyayenka ne, su kuma shi kuma yana ganin matayen Annabi karuwai ne.
Yanda kake ganin cewa zaka iya rantsewa da Alkur'ani kuma Alkur'ani zai cece ka a gobe kiyama, su a wurin su wannan Alkur'ani izihi 60 ba cikakke ba ne. Kai yanda ma ka yarda cewa Annabi Muhammadu manzo ne, shi cikakken dan Shi'a abin da yake gani asali Sayyidina Ali shine annabi, mala'ika Jibril kuskure ya ba ma Annabi Muhammadu. Sana gobe kiyama in an je Sayyidina Ali ne zai hisabi ba Allah ba. To shi yasa nace maka gama garin su abin da ake nuna musu son iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake tafiya akai. Wallahi akwai wanda zaka samu dan Shi'a ne, in ka ga wannan magana zai iya ma gardama, kuma tsakanin shi da Allah zai ma gardama, saboda ba a taba gaya mishi haka ba. Amma littattafan su suna na a cike da wannan abubuwa. Ba wai bakon abu ba ne malam wane ya ce yan Shi'a sun ce, a littattafan gare mu a aji. Ba wani abu ne. In kana so ka kafa mutum hujja a karan kanshi, doki littafin shi wanda shi ya rubuta. Amma wani ya ce wani kaza yake, a'a, ina littafin gashi. Dan haka shi yasa nace maka gama garin su wanda ba malaman cikin su ba, tsakanin su da Allah suke tafiya, suna tsammanin abin da aka dora su akai son sahabbai ne. Shi yasa a karo na fari ba a koya musu zagin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a koya musu wannan. Amma tafiya tana tafiya za a rinka nuna musu haka. Allah shirye mu gabaki ɗaya. Na'am, tambaya ta biyu.
Mutum ne yake yin sabo. Bayan sabon ya kawo alƙawarin cewa in dai ya koma sabon, bai yarda ba da zuwan manzon Allah. Sai ya koma sabon. Yana da ya koma sabon shine yanzu ya damu kanshi kuma yake neman ya zai yi.
Wannan kuskure ne babba. Wai mutum ne yake sabo sai ya alkawari ba zai ƙara yi ba, in yayi wai bai yarda da zuwa Annabi ba, kuma sai sake yi. To yanzu sai ya damu. Yau me zai hana ka damu damu? Kai da kake kafa ɗaya wuta ɗaya aljanna. Irin wannan alkawari kaka ƙara yi shi. Abin da ya kamata shine kai sallah raka'a biyu, ka ɗaga hannu ka ce, ya Allah, magana kaza da na faɗa lokaci kaza, ya Allah na yi kuskure, ya Allah ka yafe mu. Sannan kuma ka ɗauki alƙawari tsakaninka da Ubangiji wannan laifi ba za ka ƙara yi ba, kuma ka yawaita roƙon Ubangiji akan Allah ya raba ka. Wasu laifukan da mutum yake yi yana dawowa, akwai alaƙa da abubuwa guda uku. Wani lokaci abokanai, duk wanda yake shan taba ya ce ya bari, kuma wurin abokanai inda yake zama ana sha. Wai wani ne ake magana ya tuba daga shan taba, shi baya sha, amma wai in ya lura da ina iska take kada sai ya koma can. To wannan ya tuba? Kaga ba ayi wa Allah wayo. Gwara ma wanda ya sha, wannan shine at-tahayyul Allah. Kana ƙoƙarin zaka yi wa Allah wayo. Wai in ya lura ina iska take kada sai ya koma can. Wai a hankali tana kai mishi, shi ne bai sha ba. Abokanai suna da tasiri. Sannan wurin da kake zuwa ba mamaki in wuri ne, wani wuri ne kake zuwa kana wannan sabon, ka daina yin shi. In wata sana'a ce wadda take da alaka da wannan abun, ka daina wannan sana'a, ka kama wata sana'a daban. Duk wanda kaje yana cewa ayi sana'a kaza, yana cewa a mu ita kaɗai muka iya, a ita kaɗai dai kake yi. Ƙaramin misali kawai da zan buga muku. Kafin 2015 a tsaida hawan moto a garin nan, a garin nan akwai 'yan acaɓa mutum 50 ko babu? A? Sama da haka. Kuma da moton suke ci suna sha. Haka ne ko ba haka ba ne? Da matsala ta tsaro aka ce an daina, an daina ko ba daina ba? Sun kama sana'a ko ba su kama ba? Kuma sun kama, yanzu ba mamaki ba an ce a dawo kin sai dai wata sana'a ba wannan ba, ya riga ya wuce wacce. Dan haka in ka ji mutum yana cewa ni sai sana'a kaza na iya, wannan ma da ka iya koya kai, bari wannan ya nemi kama wata. Rabbana atina fid dunya. Na'am, ta ƙarshe. Ya halatta mutum ya sauke Alkur'ani shi kaɗai a rana ɗaya. Abin da ya zo a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Annabi ya ce duk wanda ya karanta Alkur'ani a ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. Amma inda sunan karatu ne mutum ya karanta, an taɓa samun Usman ɗan Affan yana yin haka. Amma dai abin da ya fi dacewa shine kar ya ƙasa da kwana 3. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, wannan suka riga mu rasuwa Allah ka yafe musu, idan rasuwa mu ta zo ka samu cika da imani. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Bukatun mu na alheri, ya Allah, ka biya mana. Dukkanin sharri, ya Allah, kare mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.